Assalamu alaikum, sunana Fadila Nuruddin Muhammad, kuma ni ce shugabar wannan ƙungiya ta Teens Development Initiative TDI, wato ƙungiyar yara masu tasowa 'yan kimanin shekaru 13 zuwa 19.
Sai kuma
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Asma'u Abdulaziz Dikko, ni ce project coordinator ta Teens Development Initiative.
To.
Masu kallo, assalamu alaikum. Ni sunana Khadija Abdulmalik Ali, kuma ni ce PRO ta wannan organization, wato Teens Development Initiative.
Sai kuma
Ni kuma sunana Sani Ibrahim Magashi, ni ne media and publicity, wato mai kula da harkokin yaɗa labarai da yadda dai za a haɗa alaƙa tsakanin media da kuma yawwa, domin al'umma su faɗaka da irin aikace-aikace na wannan gidauniya tamu.
da kuma al'ummar da ke cikin wannan Shugaba, wannan ƙungiya ce wacce take gashi gaskiya za a iya cewa a farkonta ya yi kyau, wanda farkonta yana kyau. Akwai wani tanaji ko kuma wani shiri ko wani gaci da kuke so ku ci nan da wani adadin lokaci kaza?
Kwarai ko.
Wanda Allah kwa iya cewa muna son nan da shekara 2 mu kuɓutar da wasu yara wanda suke da su muna ɗabi'u daga cikin ƙangin a tsarin da suke da shi ta fuskar yin sulhu tsakaninsu da iyayensu ko sulhu tsakaninsu da mariƙansu. Amma dai wannan amsar daga baki ke kamata ce an ji ta.
Haka ne. Kwarai. To kaga misali, a wasu shekaru da suka gabata akwai lokacin da wata jarida ta yi wani research, wani bincike, ta gano cewa akalla ana samun kimanin kwalba ta kayan maye miliyan 3 ana shanta kullum tsakanin Kano da Jigawa. Kuma majority ɗin, mafi akasarin waɗanda suke shan wannan kayan maye matasa ne. Kuma wannan tsakanin jihohin arewacin Najeriya guda biyu ne, Kano da Jigawa, wanda they are very crucial. Bai kamata a ce ana samun wannan ɗimbin jama'ar ba suna consuming 3 million bottles kullum ake sha a tsakanin wa'annan jihohi. To kaga akwai buƙatar cewa an rage wa'annan lambobin mutanen. To muna sa rai da taimakon Allah da taimakon al'umma, insha Allahu nan da shekaru masu zuwa, insha Allahu in ba mu kawar da wayannan shaye-shayen ba a tsakanin matasa, to za mu rage adadin waɗannan abu zuwa namba mai yau, mai ƙarancin namba, insha Allah.
Wasu suna zuwa da sunan ana kawo su karatu ne gurin malamai, wasu suna ma gaban iyayensu. Yanayi na tsangwama ko matsatsi ko tsitsitsi ta rayuwa da ake fama da ita yanzu take sa za su a kan junction junction dan joji da ke cikin garin nan, suna goge mota, suna bara, suna cewa a ba su kuɗin abinci. Hankalin wannan ƙungiya kuwa ya taɓa karkata kan wani al'amari da ke faruwa?
Tabbas hankulanmu ya taɓa karkata zuwa wannan tambayar da kam, saboda kwanakin baya ma mun so mu taimaka ma yaran nan da ko ɗan sana'a ne da za su ɗan dinga yi, ko yaya yake, ko mun yaya ne, abin baya abu baya kaɗan. So abin da yake faruwa ne shine yanda ka faɗa, wasu za a kawo su ne, wasu kuma za su yi gudun hijira ne, wasu kuma suna gaban iyayen nasu, amma duk da hakan suna sakaci. Za mu iya cewa sakacin iyaye ne wani sa'in, kuma kawai dai yaron ne, an ce ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba. So wani abin da yake samu a gida bai ishe shi ba, abin da abokanansa suke a waje shi yake hanga, so yana so ya fita ko mun yaya ne ya je ya yi, ko ta wata hanya sai ya yi. So wasu za su je su fara irin waɗannan sana'o'in, suna bara, suna goge-goge, su ne nan, su ne can. To kuma abin har ya fara yawa a gari, ya fara yawa, don mutane wasu sukan kalle su a ce waɗannan ba su da aikin yi ko kuma waɗannan yaran. Amma mu ɗin muna da ƙoƙarin muna so mu jawo su jiki, mu taimaka musu ko mun yaya ne mu dakatar da su. Mun san dai ba za mu iya dakatar da abin gaba ɗaya ba, but muna ƙoƙarin ko yaya ne mu ɗan rage shi ko mun yaya da taimako. Kuma kwanakin baya ma mun ɗan fara, but abin da ba mu ƙarasa ba, but insha Allah nan gaba za mu yi look into it kuma insha Allah.
To bara in ƙarasa, in ƙara tun kuɗin tambayar ko zan samu wani ƙarin bayani daga bakin media relation officer na wannan ƙungiya. Ta ce kun fara wani ƙoƙari, an fara ko An ɗan yi kenan ko kuma?
An yi. An yi, ai ba ɗan bane.
To.
Domin an yi. Kawai dai an ce.
In dambu yayi yawa ne baya jin mai.
Eh, ba zai ba. Eh.
Eh, ala ayyi halin irin waɗannan yara, tambayar nan da kai na ji daɗin ta.
Mm.
Wallahi a kullum in dai zan fito in gansu, musamman da daddare, to in na koma gida ina daɗewa ban yi bacci ba.
Mm. Mm.
Saboda tunanin waɗannan yaran daga ina suke fitowa. Yaro ƙarami wanda ya ci kamata a ce yana makaranta ya fito, kana zuwa ka tsaya, ya zo yana goge ma mota ko babur ko wani, yaya ina wuni, ina gajiya.
Mm. Mm.
In rasa wani zubin me zan bashi.
Mm.
Wannan rasa abin da zan bashi shi yake mun tuƙuƙi a cikin zuciyata idan na koma gida.
Raɗaɗi a cikin zuciya.
Allah, a ko da yaushe tunanina akan waɗannan yaran.
Mm.
To na ji daɗin wannan tambaya da kai mana, saboda mutane da dama suna yawan tambayar mu cewa sun ga muna gabatar da ayyuka da dama masu tasiri a rayukan al'umma, ga su kuma da girman gaske, masha Allahu.
Mm.
To ta yaya muke samu? To gaskiya dai a yanzu dai har yanzu babu wata ƙungiya da take tallafa mana.
Mm.
Yawancin ayyukanmu kuma da kuɗaɗen da muke samu mu gabatar da waɗannan ayyukan muna yin su ne daga tsakankaninmu. Ta hanyar mu muke samar da waɗannan kuɗaɗe, sai kuma irin 'yan uwa za su ga kana yin abu, to sai kaga sun tallafa.
Mm. Mm.
Babu wata ƙungiya wadda take ta waje, international organization, da take ba mu grants, eh, babu ita. Kuma babu wata local one da take ba mu grants, sai dai illa in za mu yi wani aikin sai kaga sun zo an haɗa gwiwa da su an gabatar da irin aiki. To amma gaskiya ko gwamnati ma bata fara shigowa ba, amma muna sa rai nan gaba insha Allahu za mu rinƙa al'amuran tare da gwamnati da ƙungiyoyi na nan da kuma na waje.
Da kasance ki project coordinator ta wannan ƙungiya. To, wannan project da wannan project aka coordinate kama daga kafa wannan ƙungiyar zuwa yanzu?
Alhamdulillah, mun yi coordinating projects da dama. Amma manya-manya daga cikinsu sun haɗa da mun ba da agaji da taimako gun 'yan gudun hijira.
Mm.
Mun ba su abubuwan sana'o'i da abin da za su gudanar da rayuwarsu na yau da kullum. Sannan a shekara ta 2019 mun shirya, ofishi na shirya wani tattaki wanda muka yi taka daga gidan gwamna zuwa gidan sarki, inda muka yi against child abuse da ake, issues na rape da ya yawa a garin Kano, muka yi working against wannan abun. Wannan duk mun shirya shi ne a ƙarƙashin ofis na. Sannan at the same time a 2019 ɗin lokacin Ramadan mun yi organizing Ramadan lecture inda muka gayyaci manya-manyan malamai mata da maza suka zo suka yi wa matasanmu teenagers ɗin wa'azi akan challenges ɗin da suke confronting da kuma yadda za a yi maganin sa.
Mm. Irin matsalolin da suke iya tunkarar su.
Eh, da kuma yadda za a yi maganin waɗannan matsaloli.
Eh. Eh, to madalla Hajiya project coordinator, kafin mu ƙara zuwa kanki ina ganin bara mu koma ofishin a PRO. Hajiya Fadila, shugabar wannan ƙungiya. Kin yi magana akan cewa an yi abubuwa kala daban-daban, daga ciki kina magana akan wata mujalla ta taɓa fitar da wani rahoto cewa akwai wani adadi na kwalebanin kayan maye da ake samu masu yawa a kowace rana daga yankin jihar Kano da kuma Jigawa, wanda jihar Kano kuma ta fi yawan population na mutane, ma'ana yawan mutane, population and population density.
Ƙwarai kuwa.
Akwai hukumomin da suke da ruwa da waɗannan al'amura na shan kayan maye da sauransu, kama akwai irin su Hisba da kuma NDLEA.
Ƙwarai. Haka ne.
Wane yunƙuri aka yi wajen samun zantawa da waɗannan mutanen ko wajen jawo su ko wajen shiga cikinsu a ƙungiyance domin daƙile wannan matsala?
To a ƙoƙarinmu na ganin cewa mun wayar da kan al'umma kuma mun rage adadin yanayin yadda matasa masu tasowa suke faɗawa irin waɗannan drug abuse ɗin da kuma abubuwa marasa kyau a cikin al'umma. To akwai lokacin da muka samar da wani program wanda muke gabatarwa a wata kafa ta yaɗa labarai. To a wannan program ɗin mun yi ƙoƙari mun zanta da ƙungiyoyi masu harkar drug abuse ɗin. Mun zanta da su kansu yaran da abin da ya shafa.
Mm.
Sannan kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin me yasa ma suka faɗa wannan abun. Sannan a ƙarshe kuma mun gayyato su kansu ƙungiyar NDLEA ɗin. Mun zauna da su, mun hira da su.
Hukuma NDLEA.
Hukuma ƙwarai su mun gayyato su, mun tattauna da su, mun ji kuma ta bakin su.
Eh. Mm.
To kamar su ma za mu ce sun san da zaman mu kenan.
Mm. To tambayar da na miki ɗazu shine kawo zuwa yanzu akwai wasu al'amari ne wanda yake wani lokacin rashin fahimta ne, wani lokacin akwai halin ko in kula, wani lokacin kuma akwai wani abu da ya kama da haka.
Wanda ana ganin cewa faɗawa yanayi na shaye-shaye da yara suke faɗa, wani yana da alaƙa da sakacin iyaye ne, wani kuma da al'ummar da suke society gabaki ɗaya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuma za ka gani wani abu mai iya gyaruwa ne ta fuskar samar da sulhu tsakanin iyaye da kuma su yaran da suka ɗan samu fanɗara ɗin.
Ƙwarai.
'Ya'yanmu ne gabaki ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
An taɓa samun wani sulhu tsakanin yara masu irin wannan matsalolin da kuma iyayensu daga wannan ƙungiyar?
To, a yanzu dai ba mu fara gabatar da irin wannan ayyukan ba, amma dai akwai lokacin da zan iya tunawa wata uwa wadda take da ƙoƙarin ganin cewa ɗanta ya dawo kan hanya kuma bai zama carried away ba, wato
Peer pressure.
peer pressure wato abokanai dai ba su rinjaye shi ba.
Peer group influence.
Eh, influence. To ka san daman a wannan mataki shine lokacin da iyaye suke tsoron cewa wannan zai iya samun gurɓatacciyar tarbiyya saboda abokanansa. To sai ta zo ta same mu har ofishin mu, ta ce tana son ta yi rijista da mu, ɗanta ya kasance a ƙungiyar, kuma ita ma ta kasance a ƙungiyar. To yawanci muna bibiya al'amarinsa, muna jin ina aka kwana, kuma muna bashi shawarwari. To a nan dai muka tsaya, amma harkar cewa maybe za mu kawo ƙarshen wani shaye-shaye da yaro yake ba mu fara ba, amma muna sa rai nan gaba za mu fara kaɗan.